Turƙashi, da alama dai korar da ƙasar Nijar ta yi ma jakadan ƙasar Faransa bai masa daɗi ba, domin kuwa yanzu haka sai surutai da sambatu da soki burutsu kawai yake. Sakamakon korarsa da al'ummar ƙasar Nijar suka yi da jajircewar dole sai ya fita daga ƙasar ta Nijar. Jakadan ƙasar ta Faransa dai a Nijar bayan saukarsa ƙasarsa Faransa ya ci gaba da cewa juyin mulkin ƙasar Nijar hauka ne da wato wawanci kawai da rashin sani. Yana dai ƙalubalantar ma'ana sojojin ƙasar na Nijar da suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Wasu kuma na ganin cewa wannan tamkar wani borin kunya ne wato jakadan ƙasar ta Faransa yake yi bayan ya koma ƙasarsa. Domin kuwa kafin fitar tasa ba abu ne mai sauƙi ba, ya sha baƙar wahala da kuma cece-kuce da kuma zanga-zangar nuna ƙora wato nuna wato ƙiyayya a gare shi da ma ƙasar tasa Faransa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka. Idan yanzu kuka fara ziyartar muku, daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin dai samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora suke zuwa gare ku cikin sauƙi. Hankula sun karkata dangane da kalaman da wato jakadan ƙasar Faransa yake yi, musamman ma bayan ya koma ƙasarsa Faransa, na cewa juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar tamkar wani wawanci ne da kuma rashin ilimi. Ya dai kalubalanci sojojin na Nijar da cewa abin da suka yi bai dace ba. Sai dai a lokacin da yake ƙasar ta Nijar ba a ji irin waɗannan kalamai daga gare shi ba. Wannan yasa wasu ke ganin cewa tamkar ya ji haushin kora da fitar da shi da aka yi daga ƙasar Nijar ne. Ma'amala dai tsakanin Nijar da Faransa za a iya cewa ta zo ƙarshe, duba da yadda 'yan Nijar suka jajirce maza da mata, sannan kuma babu dare babu rana suna ta fafutukar ganin sun kori ƙasar Faransa, domin kuwa ƙasashen Afirka da dama sun kasa irin wannan tagomashi da kuma jajircewar da 'yan Nijar suka yi. Ƙasashen Afirka da dama ne dai Faransa ke ci gaba da mamayewa, a yanzu haka kuma take da sojoji jibge da kuma ofishin jakadancinta a ƙasar. Yanzu haka dai Nijar ɗin za a iya cewa ta kawo ƙarshen zaman dirshan da Faransa ke yi da kuma ajiye wato jakadanta. Hakan ya sa wato Nijar ɗin za a iya cewa ta fara samun 'yancin kanta, kuma tuni dai za a iya cewa Emmanuel Macron ya yi alkawarin kwashe waɗannan sojoji 1,500 da ke faɗin ƙasar ta Nijar a nan zuwa wato daga nan zuwa ƙarshen shekarar 2023. Sai dai kuma ana ganin cewa kamar kwashe sojojin ka iya kawo matsalolin tsaro a yankunan Sahara, duk da yake dai za a iya cewa akwai ƙungiyar Sahel wato Alliance wanda sojojin wato Nijar, Mali, Burkina Faso suka haɗa gwiwa domin dai yaƙar masu tayar da ƙayar baya. Waɗannan dai kalamai da wato jakadan ƙasar Faransa a Nijar yake yi bayan da ya koma ƙasarsa an ɗauke su tamkar borin kunya ne kawai, sakamakon cewa ya ji haushin korar da aka yi masa, kuma hakan na iya tabbatarwa da zaman lafiya da kuma wato kyautata alaƙar Nijar da sauran ƙasashe. Yanzu haka dai Nijar ɗin na ƙara danganta alaƙarta da ƙasar Sin wato China da sauran ƙasashe irin su Rasha. Hakan kuma yana nuni da cewa ƙasar Faransa ce kaɗai Nijar ɗin ta ware.